Labarin duk tattaunawan da kuka yi da ita. Amma abin da nake so kawai ka manta da Zuwai. Yanzu ba ga Suwai ba? Ka saki jikinka mana. Ai ka riga ka san a gidan nan ni ce 'yar gaban goshin Alhaji. Kuma ni ake ji da ni, ni ce shalilan gidan nan. To me damuwanka tun daga Suwai?
Kuma sannan daɗin daɗa in na baka ta 2,000 kana da ribar 500.
Eh, riba 500. Kai yanzu Garis Guruza kun san da harkar nan. Ai wannan nama na isan ɗauko naman 2,000 in sai da shi in samu 500. Haba Garis Guruza, kun san da harkar nan tun wuri ba za ku gaya mana ba. Ai ba.
Haba kalla.
Ai bai kamata ba wallahi.
Kaga sai da fata fai in ƙyale ka je ka ci gaba da sai da naman ka.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
A Hajiya Suwai, ana da labarin wai Alhaji Jallo kuwa? Kin san ni kuwa?
A sosai ma mana. Zan so ka kuma zan canja ka. Kai dai kawai ka saki jikinka da ni. Ka daina wani ɗari-ɗari kana baya-baya. Kawai abin da nake so kenan.
A Suwai, karɓa zan yi. Eh, tunda dai ana so na, ai sai abun nan ni ai gaba ɗaya ban san cewa Alhaji Jallo na da farin jini ba za irin waɗannan lokutan. Allahu akbar kabir. To.
To akwai marijuana.
Marijuana ba kalla ba ne?
Ka ce ka gane ne.
To kai duk garin nan waye bai san kalla mai naman yan gayuwa? Oke, kai ma dama kana taɓa harkan nan ne? To yaushe ka koma harkan nan?
Ai dama ina yin ta. Da naman muke ba saja. Akwai kaya a ƙasa.
Gaskiya ne.
Alhajin Allah da Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai Alhaji Jallo, kullum kyau kake ƙara yi.
A hakan?
Shi yasa na kira ka don ka zo mu yi maganan auren nan mu ƙare, saboda iya jinka a waya ya min kaɗan.
Gaskiya ne. Wato Suwai kina ƙara min ƙarfin gwiwa. Matuƙa da gaske. Wato ni abin ne yake ɗaure min kai, ni ya kamata a ce ina zabura. Ina Allah Allah a ce na ɗauko wannan na kawo gidana, amma kuma sai na ga gashi ke ce kike ta faman ƙoƙarin ai sauri ai wai ya al'amarin ne yake ne da Allah da Annabi.
Ka san so nake ai auren nan fa a cikin sirri. Don ba so nake mutane su ga masani sosai ba. Ina so zan baka shawara. Saboda ka ga baba ya ce a yi maganan komai kafin ya dawo, saboda akwai wakilansa.
To kina nufin kenan a auren namu za a iya yin sa ko da shi baban naku baya nan, tunda kin ce akwai wakilai?
Za a iya yi mana tunda abin da ya faɗa kenan. Kaga ba mu da wani matsala.
To wannan ni ba wani abin damuwa ba ne, to amma kin san ku mawadata ne. Wataƙila kuna da kyakkyawan shiri da tanadi tun kafin abubuwa su zo. To amma ni yanzu yanda nake ɗan jalauta wannan, kin san ina cikin yanayi. Ni tsohon dukiya ne tabbas, to amma kuɗaɗe na fa sun shiga wani hali. Duba da irin yanayin karyewa ta tattalin arziki, abubuwa ba sa samuwa yanda ya kamata. To shi isa nake ganin kamar idan aka ce za a yi auren nan kai tsaye haka, kamar za a tayar da zaune tsaye, ga jari bai gama tsayawa ba.
Na riga na san kai dai ɗan kasuwa ne. To bayan haka so nake a buɗe maka account. Kaga duk sauran kuɗaɗenka za ka je ka zuba su a account. To bayan ka zuba su, kaga idan Alhaji ya dawo zai ga nawa kake da shi, kuma zai san nawa ne zai ƙara maka saboda ganin ƙwazonka. Kaga bayan mun riga mun yi aure.
To Suwai, wannan ba ƙaramar shawara ba ce, kuma ni ɗin da kika gani gaskiya ba yanda ba a yi da ni ba akan in riƙa mai da harkokina su koma banki. Ni na fi gane wanga ana adana kuɗaɗe na. Ke fa wato ko mutum ya ɓoye sirrinsa in aka zo gurin ki ba zai iya ɓoyewa ba. Ni gaba ɗaya a firgice nake, dole in miki bayani ki gane halin da nake ciki. Shi Alhaji Jallo gaba ɗaya ba gidaje ne, amma na lura ke so kike ki mai da ni na zamani. Eh, to saboda haka ina ganin wannan abin da kika zo da shi abu ne mai yiwuwa kuma da ni ma zai iya min amfani. Bi ma'ana wato na sa kuɗi na a banki. Yanda idan babanki ya dawo zai gani ma ga irin ƙarfin tattalin arziki na, yanda za a ƙara min jari, ko ba haka ba?
Gaskiya haka ne.
Dan ke riƙon ki ai sai da kuɗaɗe masu nauyi, ko ba haka ba?
Ya ina za mu shiga ne? Ka na ce ka shigo yaya, dan Allah ka shigo, ko soro za mu tafi ya fi ɗan sanyi sanyi.
Ni nan ɗin ma ya wadatar da dai ba zama ne zo yi ba, na dai zo in ganki ne.
To yaya, ga kofi ɗin nan naka. Na kawo maka yaya ka sha. Mai daɗi.
A'a, ba shi.
A'a.
Bashi bashi bashi.
Yaya saboda me?
Wannan dama naki ne da na kawo miki. Ni ina da shi da yawa. Yawwa, ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Dama abin da yake tafe da ni, na zo ne akan in gaya miki cewar ki tambayi mijinki. Za mu je za ki yi rijista saboda ke ma kin ga in kika yi rijistar nan abubuwa su ƙara kankama. Za mu je kamfanin BF Suma a buɗe miki kuma account. Kin gane ko? Wanda shi dama in aka riga aka buɗe account sai lamba waya kawai. Kin gane? Yanda dukkan wasu abubuwa da kike samu za su dinga shiga ciki ba sai kin je ba. Dukkan wasu mutane da kika samu kika tura su in dai ta hannunki suka je, to wannan kasan da ake bayarwa na kamasho zai dinga shiga cikin asusunki.
To eh.
Dinga jin alert. Kawai haka ba ne.
To shikenan yaya.
Abin da ya kamata kenan kawai ki sanar da shi.
Shi ka san shi ba shi da wata matsala tunda dai shi ba kuɗinsa zai bayar ba. Shi ba shi da wata matsala in dai dan ta nan ne ba matsala.
To babu komai.
Insha Allah.
Kin ga idan na riga ya miki wannan, to insha Allahu dukkan wata matsala ina tunanin za ta yi sauƙi.
Haka ne.
Ke ma kin ga za ki tsaya da ƙafafunki dukkan lokacin da mutanen da kika samu kika je kika tura su kika samu ƴan kuɗaɗen ki, kin ga shikenan dukkan wasu al'amura ba sai kin roƙe shi ba, ba sai kin ce masa komai ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Yauwa, bugu da ƙari kuma shi ke kika san irin larure-laruren da suke damunsa. Shi ma ki samu ki je a saman masa maganin da larurar da take damunsa, kin ga kin taimaka masa.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Ba a duba duk rayuwa yanda abubuwa suka wakana da waye, wannan taimako ne.
Haka ne.
Saboda kawai Allah ka nufa da wannan abun kuma shi zai saka maka.
To insha Allahu dama zan yi hakan.
Kin gane?
Amma fa ba zan zauna tare da matarka ba. Kamata yi ka nema mana gida mu kaɗai inda za mu zauna.
Eh, to shikenan, eh, gaskiya ne, dan zaman ki tare da Raliya akwai matsala.
Babba ma.
Eh, ke ki bayar ita ta karɓe, to ba zai yiwu ba. A'a la, ashe zancen zuci nake. Allahu akbar. To ba dai matsala, za a duba wannan lamarin insha Allah, sai a ga me ya kamata a yi. To sai dai a yi haƙuri da mu da yanayin mu, kin san fa ina da ƴan larurai da suke ɗan damuna ni ɗin kaina, duk dai tunda dai kin ji kin gani, in an tare na san Allah yadda ba za ki abin nan ba, za ki jure tunda dai kina so.
Ka san akwai wani tanaji da na maka. Amma yanzu bari ka gan shi. Ka gani? Duk na yi bincike akan matsalolin da yake damunka. To bayan haka kamata yi duk lokacin da maza ya kamata su yi aure. Kamata yi su dinga amfani da irin waɗannan magunguna saboda ya wanke musu dattin da yake jikinsu. Bayan nan duk wani ciwo ko wani matsala da damuwa a tattare da shi. To in Allah ya yarda ya rabu da wannan matsala. Shi yasa ka ga na maka wannan tanajin kafin aurenmu.
Wato wannan shine pure and broken ko na ga an rubuta a jiki.
Shi kenan.
Allahu akbar, shi dai tsoho hadda tana aiki.
Ah, sosai ma.
Shi wannan shine zai ɗauraye ni duk wata matsala.
Duk wata matsala, lungu da saƙo ko'ina kankat matsala ya ƙare.
Ibulungu da saƙo na jikina. A'a. Wato dai so kike a auren nan ina rangadadau da ni in yi tas.
Tas kuwa.
Suwai. To wannan kamfani ai alhamdulillahi. A'a. Yanzu ɗin nan nawa ne. Allah abin nan za a yi shi gaskiya. To wannan ba damuwa ba ne.
Ya kau.
Allahu akbar kabira. A Suwai. Duk abin da kika ce a yi shi za a yi. Ai na gane. Yanzu na ga inda ya kamata in rayu. A tun yaushe?
Gaskiya kuma fa.
Ba duk abin da kika ce ai akwai kuɗin ba babu ba, dama ci ne ba na iya yi. To kuma yanzu na gane dalili. Tunda ni ma har ana iya min alheri, to don me ni ba zan yi ba?
Dole ka yi mana.
Zan yi.
Za ka yi kam.
Allahu akbar, ya kaga an gwasuwai.
Gaskiya an ga ka sha ƙanshi kai bari kai dai.
Shi nake kama daura yau. Allahu akbar kabira.
Wallahi bari.
Suwai.
Alhaji Jallo.
Ina ma dai an daura ɗazu. Amma dai ba komai.
Kai, ba komai ai za a ɗaura ai ba matsala.
Za a daura.
Shi dama ganin nake ma kamar kurin saboda ba ni da wata 'yar sana'a ce ta kameme kuma ringa dan yi masa tunda shi baya so yi da fito da nashi kuɗin yi da kanshi. To idan aka yi hakan kuma hakan Allah da za a samu abin da ake so. Kuma in Allah ya da zan dora shi akan maganin shi ma kuma har irin ka kawo wasu.
Yauwa. Kuma kin ga harkar wannan kamfanin BF Suma ɗin. Kin ga in mutum ya shige ta, kin ga lada biyu ne. Na farko mutum ya samu kuɗi, sannan kuma ya samu ladan taimakawa wani ta ɓangaren samun lafiya.
Haka ne. Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Duk wanda ya taimaki wani har ya samu lafiya, Allah zai ba shi lada.
Haka ne.
Saboda haka wannan harka ce wacce take a jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya.
Allah ya da za a zan rinƙa yi kuma hakan ma zai ƙara ƙaunata tunda dama gaskiya shi yana so na.
Yauwa.
Duk haka ɗin ne da ake samun matsaloli.
Allahu akbar. Wato gaskiya ne ba a shiga tsakanin miji da mata. Wannan tabbas haka ne.
Yaya kenan.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wato ita rayuwar komai kau da kai ake yi. Ana mantawa da dukkan wani abu.
Haka ne.
Shi aikin alkhairi ba sai ka kula da wannan yayi maka ba ko wancan yayi maka ba, a'a. In dai kai ne yayi kawai mutum ya yi shi kai tsaye.
Haka ne, haka.
Yauwa, to Allah ya sa mu dace.
Amin dan Nabi rahmatu, Allah ya taimaka.
Allah ya sa mu dace. Yauwa, to shikenan, sai abin da kuka yi da shi sai ki sanar da ni.
To shi kenan yaya, na gode madalla, na gode madalla.
To yauwa, sai an jima. Yauwa.
Ka gaida gida. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Anti, ina wuni?
Na'am, Sani? Lafiya ƙalau.
Dama wannan kayan da na ba ɗan Muntari ne, shine ya dawo da shi saboda maganganun da kika mai, shine ya dawo min da su in ci gaba da sawa.
Sani. Sani, yanzu saboda Allah, saboda na yi wa ɗan Muntari magana akan wannan kayan, shine yanzu ka je ka karɓo? Kana nufin kenan ine mai bita da ƙullu dukan kabarin kishiya saboda ya sa kayanka.
Ba haka ba ne anti, na karɓo ne in ci gaba da sa su. Tunda na ga ranki baya so lokacin da na ɗauki kayan nan na bashi.
Sawa.
Mm.
Sani, anya ko kana da hankali? Kana da hankali da tunani, Sani? Ɗan Muntari zai saka kaya ka karɓo ka ci gaba da sawa? Ai wallahi ta nake ko da su ɗaya ya saka a jikinsa ba za ka iya raba shi a jikinka ba domin sai ka ɗauki wata lalura.
Haba anti, gani na yi ɗan Muntari ai mu ba zai ba mu cuta ba, sai dai ba mu magani. Dan maganin ma ya ba mu. Kin ga ɓangaren addini, karatun Alkur'anin nan da karatuttukan yadda za mu koyi sallah da su tsarki da sauran abubuwa, duk ya koya mana anti, kuma mun ƙaru da shi. Ba ma ni kaɗai ba, ke ma kin ƙaru da shi. Shi ya min nasiha ma ya ce in ringa yi miki biyayya. Duk abin da kika yi min in yi haƙuri. Ya kaɗa dukkanin wasu fitinu da aljanun da suke cikin gidan nan.
Shi ɗan Muntari.
Ƙwarai kuwa.
Ba zuwan ɗan Muntari ba ne na koyi karatun sallah da karatun tsarki a cikin gidan nan. Kai dai da ya koya maka ya koya maka, amma ni da abuna ya zo ya tarar da ni.
Na sani, amma anti, kin ga yanzu zancen ma da ake yi. Ɗan Muntari ya kashe kayansa rabkata kaf zai bar gidan nan saboda takura da kike mai anti.
Saboda ne mai magana ya ɗauki kayanka ya saka?
Kuma ya samu aiki a kamfani.
A kalla kalla mai nama.
Sai oga, sai oga, ai sai oga, sai oga, ai oga. Kai, ai da ni tun can ma ashe wahal da kaina nake yi oga. Oga, ashe da ku harkan nan tana nan oga. Kuka ban mu muka dinga shan wahala. Haɓa garus guruza, bai kamata ba wallahi, muka dinga shan wahala. Ina ta dinga yanka yanka naman nan, ina yi a tukuba, na dawo ina yawo da shi a faranti, na dawo a takarda ma nake yawo da shi, mutane suna ta yankwana ni. Amma yanzu oga washe washe harka ta yi. Ai da an sani tun wuri aka gayyato na harkar nan oga guruza.
To ai da na ji an ce ku masu tsire akwai ku da alƙawari.
Eh.
Ko shekara 10 ka tafi ka dawo, za ka zo ka tadda mai tsire a tukubarsa.
Ga ina ba zan jure da wannan harkar ba wallahi. Ai tsiran nan kai ba wani ba labari oga.
To
Shi yasa yanzu bari ina bari a gani. Sai oga, sai oga, sai oga, sai oga.
dawa ta yi nama ke. Kalla
Allah wallahi. Harkar nan fa da ni za a yi ta oga. Guruza in sa gani. Allah wallahi.
kalla kalla.
Ai akwai ragowa.
Eh yi. Kalla kalla. Kalla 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 kalla.
Eh, sai oga.
Kalla mai tsire.
Sai guruza harkar nan tana yi.
Haba, haba.
Abba ai kai dai bari.
Ai na fi son daman harka da irin ku.
Shi yasa na garzo da wuri-wuri. Bari mu ka san sai da ba.
Wai wat ai kai tsaya a amma dai da zaka shigo ba wanda ya ganka ko?
Eh, eh, ba wanda ya gani.
Dan ka san mu harkar mu in secret ake yin ta.
Eh, a ƙwarai ma kuwa, ai ba matsala, ba matsala, ba matsala gani.
Yawwa.
Ba oga, na fa san yadda harkar nan take fa.
Yawwa, saboda ka san mu komai muna
Kawai wannan ma tsabar raina hankali har da 20 ya biyu.
kalla kalla.
Eh, haɗa suka gani, haɗa suka gani oga. Ai bari 20 nan na sha ko da ɗan ruwa ne mai sanyi.
13,000.
Wannan haka yake oga. Ai na kai amma harkar nan fa.
To yanzu ya kaya?
Shi dai ai dole sai an ba mu kaya. Kamata yayi ma a dunkulo mun, ai mun dunkule oga.
To yanzu babu kaya a gurina, amma mu je gida in ɗauka na baka, dan ka san ba a yawo da kaya fa masu yawa fa.
To sai oga, sai oga, sai oga, sai oga guruza, sai oga.
Kalla kalla, a gaskiya kalla, harkan nan dole ne a tafi da kai.
Yanzu babur ɗin za mu hau kenan.
Mashin ɗin za mu tafi nan gaba gaba ma ai ban mashi zan.
Sai oga guruza. Wannan haka yake.
Kalla kalla.
Wannan oga guruza. Ha ha.
Kalla, ai nan gaba gaba ma ban mashi zan yi.
Eh, madalla.
Kalla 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 kalla.
Sai oga garis guruza, oga garis guruza.
Anti, magungunan da yake kawo min ina sha, wanda kike cewa ina shaye-shaye, su ne wanda yake kawo min ina sha. Duk na kamfanin ne. A je a duba ka, a auna ka da na'ura, a baka maganin da zaka sha kuma ka warke akan lokaci.
Sani, ka ce wani kamfani?
BS Soma mana.
Shi ɗan Muntarin a kamfanin su ya je ya rijista?
Kwarai kuwa, ya yi rijista da su ne saboda ya tallata magunguna ko ina lungu saƙo kowa ya sani.
To ai ni ma ina maganin nan da aka kawo mana gida.
Eh,
Muka riƙa sha na basir ɗin nan.
eh,
To ai na kamfanin ne.
Allah mai iko kenan.
Kai tsaya ka ji. Ina Hajiya Rabi? Mata Ankul.
Na san Hajiya Rabi.
To ai Hajiya Rabi mata Ankul ma maganin sanyin kamfanin take sha. Kuma ta ce ta ji daɗin shi sosai.
To kin ga anti, abin da nake gaya miki, ita rayuwar duniyar nan gaba ba a san wanda zai taimake ka ba.
Kai tsaya, ina zuwa, ina zuwa. A nan ma ina jin ko a kicin ɗin ma akwai wanda ta ajiye ba. Namijinta ne da yake amfani da shi, amma ma bai fara amfani da shi ɗin ba da ta karɓi ko nuna ka gani shi ne?
Ok, to ɗan duba, ɗan laluba, duba, duba ko za a samu.
Ka gani?
Kwarai kuwa anti, shi ne.
Shi ɗin ne ko?
Na kamfanin ne, shi ne mana. Wallahi shi ne.
Ta za ka yi kamfanin nasu kamfani ne babba mai inganci.
Ah, babban kamfani ne mana. Suna da wani reshe fa a Amerika fa.
Yanzu wai dan Allah dan Annabi dan Muntari shi can ya samu aiki?
Wallahi anti, can ya samu aiki.
Allahu akbar.
Kuma kin ga albishirinki, ni ma ya ɗauke ni ya je ya kai ni kamfanin nan zan yi rijista da su. Kin gani ma na zama ɗan kamfani, sai dai in ɗauki wasu in kai.
Sani, da mata na zuwa wallahi in ji sai in ji.
Hmm? Ah, anti, mata suna zuwa, kin ga zaurawa, 'yan mata, matan aure, ba wanda ba zuwa. Kuma ƙwararrun likitoci suke da shi fa.
Ana nufin dai ka ce har ma ni zan iya zuwa.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu dan Allah dan Muntari ya fi gidan nan kenan gaba ɗaya?
Wallahi ya tafi anti.
Wallahi sai na ji ni ban ji daɗi ba a rashin kyautawa da ne wa ɗan Muntari ma duk yanzu ban ji daɗin ta ba.
To ai dama shi yasa. To anti, kawai za mu ba shi haƙuri kawai.
Kai Allah sarki, ɗan Muntari mutumin kirki ne a shi.
Wallahi.
Wannan maganin ulcer ma ina jin ko da ka ce mun ba ka gaya mun ba?
Yi maganin ulcer nan ba, yanzu ba ga sha ulcer ta tafi ba, ta komai ya abun nan. Shi yasa anti, rayuwar nan ta duniya almajirai suna da daraja. Ba za a san suna da daraja ba, za a san kuma suna da amfani ba sai sun bar gidan da suke, za a san amfaninsu. Amma mutanen gari sai ta tsagin almajirai.
Haka ne.
Kin gani?
Ni dai Allah na daina gaskiya, wallahi na daina, ba zan ƙara ba.
To shikenan. Suna da na'ura
Da ake gwada mutane kenan.
Kwarai kuwa, ba fa wai ɗan Muntari ne zai duba ki ba fa. Ɗaukar ki zai ya kai ki kamfanin, akwai na'ura wacce take auna mutum.
To ai na sani. Kai dai abin nufi a nan ka ce min idan ɗan Muntari ya kai ka, su kuma za su sa na'ura su gwaggwada ka su gani daidai da irin lalurar da take damun ka, sai su ɗora ka akan magani.
Eh. Yauwa, haka nake nufi. Kwarai kuwa.
Kuma maganin su na itatuwa ne.
Gaskiya ne.
Ai wannan kamfani kowa ma zai iya zuwa.
Kowa zai iya zuwa.
Ubangiji Allah ya taimaki wannan kamfani. Ai aji.
Amin, amin anti, anti kin gane kenan, amin amin. Sai dai kai matsala ta ɗaya ce anti. Wallahi yunwa nake ji.
To ai dama tun da ka fara shan wannan maganin BS Soma ɗin ai dole ka ci abinci. Tunda su dama maganin su an ce na ulcer, idan har Allah ya sa ka fara amfani da shi ciki zai buɗe, komai zai buɗe.
Eh, wallahi. Gaskiya ne.
Zuwai.
Me haka kuma?
Raliya, ba na san irin wannan. Ba na san irin haka Raliya. Yaya mutum yana cikin sha'aninsa tsakani da Allah kawai zaki so ki daso min kai. Kin sani har ina batan bakatantan ina kiran sunayen mutanen da ban abin nan ba tsakani da Allah.
To Allah Ubangiji ya saka ka zare.
Ni na ina ta farin ciki, ina ta munna na ganka kwana biyu nan wace wace, ina cewa to alhamdulillah, Allah mun gode maka, kasuwa ta waro. Ni da ake ce min mai baka kafa. Allah Ubangiji yanzu ya sa ka warware, ka gane daidai. Tunda haka ka canfa ni. To sai ai wa Allah godiya, yanzu na ganka wasar.
Raliya. Raliya, alhamdulillah, a bar maganan nan. Amma Raliya, ina yawan gaya miki in za a zo guri a dinga yin sallama.
Ban tashi daga aiki ba dan in faranta miki, na biyo wajen Tanimu suya, Tanimu gashi, aka gididdibo ta gata da maiƙonta na kawo, amma kuma na same ki sai haɗari kiki.
Kaga, labari ya riga da ya zo min, ni ba ta kaza nake ba. Na riga da na samu labari.
Labari?
Labari ya zo min.
Ban gane labari, wani irin labari kuma?
Labarin mana! Gashi an same ka dumu-dumu ka je zance?
Ni? Ni Jaru? Allah ya tsare ni, ni ina da ke? Haba Jaru. A wannan in ma sharri ne da kutun gwila ta mutane suke so su haɗa ni da ke, bai kamata ki biya wa mutane ba.